ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Yusuf. Idan ba kuskure ne ba, yau wato za mu tashi aya ta 50 daidai, in ba kuskure ne ba. A wannan ayoyin da suka shuɗe a baya, mun yi bayani akan abin da ya samu ko kuma ya faru ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ana da masaniya Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an mai sharri, kuma sharrin da aka yi mar ba mutum ɗaya ba ne ya zo na ya mar sharri, al'umma ce suka taru, mata suka kuma zaɓi abin da suke ganin ya dace ga Annabi Yusuf tun da ya ƙi yarda da abin da suke so. Suka yi amfani da mazaje waɗanda duk abin da matan suka gaya musu bi suke yi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ya shiga cikin prison, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala a bai faɗe da dama, kuma shiga prison ɗin sai ya zama kusan tsira ce gare shi, domin ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kauda masa wannan sharrin da ake nema afka a kansa. Ya zaɓi prison, kurkuku, akan ya saba Ubangiji. Ya zaɓi azaba ta duniya akan azabar lahira. Ya fifita rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala akan kyale-kyale irin na duniya. Ya yi wa sha'awarsa tawaye, bai mata biyayya ba. Duk da ƙarfi na samartaka da yake da shi, ya danne, ya zan mutum, ya duba burhani na Ubangiji, ya watsar da abin da zuciya take ƙauna. Wannan shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Yana da abin da yake da shi wanda Allah ya bashi, ilimi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa ilimi na fassara mafarki. Da yawa daga cikin mu wala Allah akwai masu wannan ilimin, amma wala Allah ba su sanya ake amfani da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana duk lokacin da aka yi sallah ta asuba, in ji Jarir ibn Abdullah, ya ce manzon Allah yakan tambaye sahabbai bayan sallar asuba, in an sallame ya fuskance su, sai ya tambaye su in akwai wanda ya mafarki, sai a masa. Idan babu, manzon Allah kan ba su labarin mafarkinsa. Idan aka rasa wa'annan, to kuma sai a shiga wasu zantuttukan da manzon Allah zai dinka murmushi, sahabbai suna dariya. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana da ilimin mafarki, kuma a cikin firjin din sai da ilimin sa ya bayyana, domin a wannan kurkukun aka samu wasu al'umma su biyu samari wanda aka yanke wa hukuncin kisa, suka yi mafarki kuma suka kalle shi matsayin mutumin kirki. Mutumin kirki ana zuwa gurinsa a nemi buƙatar komai in dai mutum na iya yi, ba ana nufin sai an ga yayi abin ba, domin abin da suka ce, inna naraka minal muhsinin, muna ma kallon mutumin kirki ne kai. To dakacin da ko suna masa kallon mutumin kirki, to sun zo gurinsa da buƙata. Yana daga cikin lalacewa a rayuwa a ce abin da za ka iya yi ya sabawa abin da fuskarka take nuna al'umma. Daga lokacin da fuskarka ta nuna al'umma kai mutumin arziki ne, kada a same ka da halin banza.
Domin su al'umma daga lokacin da ka zan mutumin kirki suna maka kallon mutumin arziki, to ya kamata in sun zo wannan abin su same shi a tare da kai, kuma za su kawo bukatunsu gurinka, wanda wannan bukatun nasu suna ganin za ka iya warware masu su. Allah kada ya jarabe ka da jahilcin da ba za ka iya yi ba. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya warware wa al'ummar bukatunsu, kuma bukatarsa ta biya. Ɗaya ya fita, ɗaya kuma abin da Allah ya kaddara masa ya same shi. Wanda ya fita, Annabi Yusuf ya ce ya ambaci sunansa. Ɗabi'a ta ɗan adam ya manta, shi ɗan ya mantar da shi. Tunda buƙata ta biya, ai ba dole ba ne kuma a koma baya. Wannan bai bai da shi mutumin banza ba. Shi yasa ƙarshe da sarkin ya yi mafarki kuma aka gaza kawo wa sarkin mafita. An ce mafarkin sarki ba shi da ma'ana domin an kira shi a diga su ahala, amma shi sarkin bai samu gamsuwa ba a ce mafarkinsa mai da ma'ana. Daga lokacin da aka warware ma matsala, kana ji a zuciyarka an warware ma matsala. Amma daga lokacin da aka yi maka abin da muke kira a turanci kamar surface dressing, aka ɗan shafa abin, kai a karan kanka za ka gano cewa ba a warware ma matsalarka ba. Sarki ba shi da nutsuwa. Wannan mutumin ya yi dogon nazari wadda kara ba'adani ummatin, ya yi tunani bayan wani lokaci sai ya tuna abin da ya faru a cikin kurkuku. Ya tuna bukatarsa a yanzu don yana so ya samu shiga a gaban sarki. Ya koma gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Amma Annabi Yusuf mutum ne, idan da kai ne akwai amsa da zaka tambaye shi ya baka. Me yasa da na ce ka ambace ni gurin sarki baka ambata ba? Annabi Yusuf bai gaya masa haka ba, domin yanzu ya zo neman wata buƙata ne ita ma a bashi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya saurare shi kuma ya bashi labarin mafarkin da sarki ya yi. Annabi Yusuf ya bashi fassara. Bai buƙaci sarkin ya zo ba, kuma bai kafa shari'i a kan iliminsa ba. Domin shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam annabin Allah ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa na karatu da fahimta. Abin da yake gabansa shine tsira na al'umma da kuma aikata abin da yake shi daidai. Baya dakon gaba ba kuma ya dakon an saba masa. Abin da yake ɗaukar dakonsa shine alhairai da yake so ya raba al'umma. Shi sa muka ce Annabi Yusuf bai zargi wannan mutumin ba, me yasa baka ambatawa sarki ba, batun da ce kai. Bai ce a kai shi gurin sarkin ba a lokacin, kuma bai kafa sharaɗi ba, kamar inda Ikrama ya rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ya haƙuri, idan Ikrama ya rawaito hadisi daga wajen manzon Allah ba sai an faɗa maka ba ne hadisi mursali ne, dan Ikrama bai ga annabi ba. Abin da yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa yana cewa wallahi da shi ne da sai ya kafa wa wannan mutumin sharaɗi da shi da sarkin cewar sharaɗin ya fassara masa mafarki a fito da shi. Amma abin mamaki Annabi Yusuf bai haka ba. Yana ɗauke da abubuwan mamaki sosai ya ba shi ilimi, domin shi ilimi in aka zo neman shi ba da shi ake yi. Domin duk mutumin da aka tambaye shi akan wani ilimi ya ɓoye shi, Allah zai man linzami da linzamin wutar jahannama. Da ka shi ilimi ba a ruwarsa, ba a ruwar ilimi in dai sunansa ilimi. Shi kuma ilimi duk abin da aka karanta shi dan Allah sunansa ilimi. Ilimin lissafi, ilimin kimiyya, ilimin ɗibbu magani kenan, likitanci, duk wani ilimi da kuka sani a duniya na ƙere-ƙere, na dube-dube, na alherai, duk sunansa ilimi idan dai an fahimci saƙon da aka fara kawa manzon Allah, shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Cewar a yi karatu da sunan Ubangiji wanda Ubangiji ya halatta. Kenan duk abin da za ka yi, ka yi shi don wa? Don Allah. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ba da ansa. Ansarsa kuma akwai mamaki a cikinta. Ya ba da fassara mafarkin kuma ya kawo hanyoyi da za a warware matsalar. Bai tsaya a kan mujiradin ansar ba, ya ce ga fassara mafarkinku, don fassara mafarkin abu ne guda uku: za a shekara 7 cikin yalwa na ruwa ba fari, za a yi wata shekara 7 ɗin shi kuma cikin fari da tashin hankali, shekara ta 15 za ta dawo da ni'imar da ake da ita a baya. Bayan wannan ba ta da wani fassara kuma. Amma Annabi Yusuf bai tsaya akan wannan ba, sai ya kawo fassara ta mafarki, kuma sai ya kawo hilli na wannan matsalar da za a iya fuskanta. Kuma hillin abace wanda hankali ne da ilimi da tunani yake iya samar da shi. Duk wanda kaga ya kama ku wannan, to ba ƙaramin mutum ba ne. Mutumin ya koma gurin sarki, ya ba wa sarki labari cewar ga abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam wanda yake cikin kurkuku ya faɗa masa. Sarki ya yi farin ciki, yanzu ya san an faɗa masa magana ta ilimi. Shi yasa duk mutumin da ya ce wai baya bambanta maganar ilimi da maganar jahilci, da gangan yake. Da suka ce abu gasu a halam, ya san magana ta jahilci ce, ba shi fa da ilimin fassara mafarki. Amma da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya masa bayanin fassarar mafarkin, ya kuma san wannan ilimi, wannan ba jahilci ba. Shi yasa ilimi da jahilci idan ka kalle su ba abu ɗaya ba ne. Wancan yana kama zuciyar ɗan adam, ilimi kenan. Jahilci kuma iya kunne yake zama, sai dai wauta da rashin hankali ta rungume shi. Sarki ya ji labari, ya ji labarin wani mutum mai ilimi. Idan kai shugaba ne kana da hankali, ba ka watsar da mai ilimi. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, waɗanda yake kusanto da shi da su cikin majalisansa su ne ƙurra'u, makaranta alƙur'ani. A wancan zamanin aka ce wane makarancin ƙur'ani ne, shine wane ya san ƙur'ani, ya fassara ƙur'ani, ya san bayanan ƙur'ani, kuma ya yi aiki da alƙur'ani. Mutum ne wanda yake da ɗumbin ilimi da fahimta, shi ne makarancin ƙur'ani. Su yake tattaro su ya kawo su a cikin majalisarsa, domin rashin masu ilimi a tare da tashin hankali. Sai dai mai ilimi ba kai masa mulkin da kake wa jahili. Jahili mu'amala da shi akwai daɗi, don duk abin da ka ce da shi ya yi zai ce eh, ba ya ce da kai ba kai daidai ba. Shi dai kalmarsa kullum abin da ka faɗa haka ne, baya cewa kai kuskure, domin abin da yake buƙata a wurinka shine in an tashi ka ɗauki wani abu ka bashi. Amma daga lokacin da kake zama da masu ilimi, su ne za su kalli al'amarin ka su ce wannan abin da kake so kai akwai kuskure a ciki, da dai haka kai. Amma idan masu ilimin ne, za su zo maka da bayani cikin hankali da tunani da kuma cikin tarbiyya. Za su yi ƙoƙarin su canza maka akalarka daga inda zai kai ka zuwa ga ɓata zuwa ga inda zai kai ka zuwa ga shari'a. Sarki ya ji abin da ya bashi mamaki. Wa qala al-maliku.
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
Wa qala al-maliku tuni bihi. Shikenan sai sarki ya ce a zo masa da Annabi Yusuf. Wannan mutumin da ya wannan abin an ce yana prison, a ɗauko shi daga cikin fursuna a kawo min shi, ina so in shi. Dan ba zai yiwu ba a ce mutum ya tara irin wannan ilimin da bakira da hankali, a zo a ce ɗan adam ɗin bai kasance na tare da ni ba.
A kira shi a ce zo. Shi shugaba, duk inda aka samu mutumin da yake da ilimi a ko'ina yake a duniya, ka yi ƙoƙari ka jawo shi jikinka, don mai ilimi amfana ka zai yi, shi kuma jahili zaga ka zai yi. In kana tare da jahili kana jin daɗin mulki, amma kuma ƙarshe na dama za ka yi. Amma in kana tare da masu ilimi za ka rinka ganin kamar suna maka tarnaki, amma kuma nan gaba za ka ce alhamdulillah akan zaman da kake da su. Wannan sarki tare da shi akwai hankali, domin duk inda aka ce wane sarki ne karkare na shi, ya ce a taho masa da shi, wannan da ya abin a kawo shi. Da yawa daga cikin matsalolin da muke fuskanta a rayuwa, mun rasa jawo al'umma da za su iya amfana mu ne a jikinmu. Mafiya akasari, musamman irin mulkin da al'umma mu suke yi yanzu, 'yan baranda ne suke gabansu, 'yan tanuna su suke gabansu, masu ashar da zage-zage su suke gabansu, malaman addini abokan gabansu ne, masana ilimi na kimiyya abokan gabansu ne. Mutum ɗaya suke mutuntawa a rayuwa, wanda zai ce ai yallaɓai duk abin da kai daidai ne. Shi yasa ƙarshen ta zaka gama a duniya ka ƙare a nadama, a lahira Allah kaɗai ne ya san da zaka wanye da kai da Ubangijinka. Amma wanda na fi sani ne da dama za ka ƙare a kanta. Sarki yake cewa ituni bihi, ku zo min da shi. Falamma ja'ahu rasulu, lokacin da ɗan saƙon ya je wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ya same shi a cikin kurkuku, ya ce ka zo, sarki na kiranka. Ƙala ya ce irji ila rabbik, ka koma zuwa ga sarkin naka, ba zan fito ba, ina cikin prison ɗina. Domin daga lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yadda ya fito daga wannan prison ɗin, zargin bai ƙare ba. Ita kuma zargi idan aka yi ma ƙarya, kada ka yadda ka shiga cikin mutane har sai lokacin da wannan ƙaryar ta bayyana cewar ƙarya aka yi ma. Zaid ibn Arqam, lokacin da aka jawo aka je filin yaƙi, a wannan filin yaƙin ana kan dawowa sai waje wasu kalmomi daga sa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kalmomin babu daɗi. Cikin suke cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal. A cikin kalmomin suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta mi yanfadu. Suke cewa kada a ƙara ciyar da sahabban manzon Allah har sai sun watse sun bar sallallahu alaihi wasallama, a bar manzon Allah shi kadai. Kuma in aka dawo garin Madina, ya ce la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal, su da suke mabuwaya masu yawan ansara mutanen garin Madina kenan, sai sun fitar da baƙi da suke tare da manzon Allah har da shi. Wannan kalmar ta yi muni. Zaid ɗan Arqam ya zo ya ba wa manzon Allah labari. Amma dai dama akwai ƙa'ida ta shari'a, in ja'akum fa bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Idan mutum ya zo muku da labari sunansa fasiki, ƙarya yake yi, har sai hujja da dalili na shari'a ya tabbata cewa man kalmar da ya faɗa gaskiya ne. Aka ƙaryata Zaidu. Tun da aka ce Zaidu ƙarya yake yi, Zaidu bai ƙara fitowa ga cikin al'umma ba, ya shiga cikin gida ya ɓuya saboda yana tsoron ya fito waje yana yawo a ce ga maƙaryacin nan. A cikin irin wannan yanayin sai wahayi ya sauka, aka saukar da suratul munafiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da gaskiyarsa. Kannan Zaidu ɗan Arqam ya fito cikin mutane saliman, kuma yana alfaharin, yana kuma ji da shi waye. Amma daga lokacin da ka yarda a matsayinka na ɗan adam zargi na ƙarya yana kanka, kawai ka shaƙi iska ta hurriya a naka tunanin, har yanzu baka da hurriyar, Domin akwai mummunan magana yana laƙe da kai, zai shafe ka, zai shafi 'ya'yanka, zai shafi danginka har abada. Ko da bayan shekara 2000 ne, sai ka rasa yadda aka yi wani ya nemo tarihi, sai ya faɗa ya ce ai ubansu ya taɓa yin kaza. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam a gabansa aka faɗa masa za a mashari, ya sani. Kannan kuma abin da ya faru shine ya shiga cikin prison bayan dukkanin dalilai sun nuna yana da gaskiya, ba da mara awul ayati, bayan sun ga dukkanin addalala da tadullu ala sidiqihi wa bara'atihi, da take nuni akan gaskiya ya faɗa shi Annabi Yusuf, kuma ƙarya ake mar da aka ce ya nemi wani abu. Bayan wannan ya tabbata, bala'i na mulki sai da aka sa shi a cikin prison saboda mata sun ce su ya shiga ko kuma yayi. Shi yasa ka ji tsoron matar Alhaji, ka ji tsoron matar Your Excellency, ji tsoron ta wallahi. Ka ji tsoron matar sarki, ka roƙi Allah, Allah ya raba ka da ita ne lafiya. Haka suka yi. Sai ke cewa irji ila rabbik, ka koma zuwa ga sarkin shugabanka, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswa, ya baka labarin ya al'amarin wa'annan mata, allati qatta'na aydiyahunna, da suka yayyanke hannayensu lokacin da ita matar Azizu ta tara su, ta ce ya fito. Yana fitowa suka riƙa kallonsa, wa akbarnahu, suka girmama shi, wa qatta'na aydiyahunna, suka yanke hannayensu, jini na zuba saboda kyawun Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ƙarshe suka ce kai, hasha lillahi ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun mi karim. Suka ce wannan wani mala'ika ne cikin mala'iku ma ba kowane ba, a wani mala'ika ne mai karamci a cikin mala'iku saboda kyawun da Allah ya masa. Ta ce kun ga zargin da kuke mun, to sai ya yi ko kuma ya shiga cikin prison. Matan suka ce an yi daidai, kuma asirin ya rufu, ba wanda ya ji labari. Haka aka ɗauke shi aka sa shi a cikin prison, babu wanda ya tausaya masa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ga dama ta samu ya fita, amma abin da ya fi damunsa shine ya samu tsira daga wannan zargin da ake ma. Ya ce a nemi labarin matan da suka yanke hannayensu, kenan a tattaro su a haɗa da ita Imra'atul mai Aziz, a yi bayanai, a tambaye su, su faɗi menene ainihin abin da ya faru ta hanyar bincike na ilimi da hankali irin na sarakuna. Idan an gama bincike aka ji abin da aka ji, don kuma sai a dawo gurinsa. Ba ana nufin zancen kwana ɗaya ba ne. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ci gaba da zama a cikin prison. Ya ce inna rabbi, domin Ubangiji na da ya halicce ni, bi kai da hinna, game da makircin da suka shirya min, wallahi alimin, Allah ya san komai. Daga cikin ahalin to ne ce inna kai da kunna me azim, ya ce makircin ku mai girman gaske ne, ku mata kuna da makirci. Shi yasa wanda bai sani ba shine kawai mace za ta ce wane ya yi zina da ita, sai ka ce eh, mutumin banza. A ai bincike, a bincika a sani, domin Allah Ubangiji ne kaɗai ya san me sa take faɗin wannan kalmar. Masu ilimi sun san abubuwa sosai kan mata. Ina kallon ba zan yi bayani a nan ba, na ga akwai ƙananan yara. To ƙananan yara sun cece mu yau, ba za mu faɗi wasu kalmomi da bai dace su ji a wannan bukiran ba, amma duk ran da na leƙa ban ƙananan yara ba zan yi bayani. Suna da yawa, kan ku damu, ba inda za shi ba shi cigaba da karatu, amma dai ba za a faɗa ba. Allah Ubangiji mana jagoranci. Ya ce inna rabbi bi kaidihinna alim, wato Ubangiji na da kaidinsa masani ne. Wallahi akan wannan Annabi Yusuf ya zo da wata irin hali wanda abin ban mamaki.
Ya zo a cikin hadisi na Abu Huraira a cikin ruwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗin wasu abubuwa da suka samu da annabawa guda uku. Daga ciki akwai Annabi Ibrahim. Ya ce mu nahanu ahaqqu bi shakk min Ibrahim, mu muka fi cancanta mai shakku fiye da Annabi Ibrahima lokacin da ya ce da Allah arini kaifa tuhiyil mauta, ka nuna mana yadda ake kake raya matattu. Allah ce awalan tu'min, baka imani? Ce bala wallahi na yi, amma abu ɗaya nake so, ina so in samu inani na me na zuciya, li yaqma inna qalbi. Yace to in shakku ne mu muka fi cancanta, an ji manzo Allah yake faɗa. Da kuma magana Annabi Lut alaihi salatu wassalam da yake cewa law anna li bikum quwwa aw ahwi ila rukunin min shadid. Sai manzo yake cewa haba Annabi Lutu, ai laqad awaita ila rukunin min shadid, ko laqad awa ila rukunin shadid. Tabbat ai shi Annabi Lut alaihi salatu wassalam da yake cewa ina ma ina da wani ƙarfi a kanku, ko kuma ina da wani inda zan jingina da shi, wata jama'a ko wata al'umma wanda zan tattara a tare da ita in jingina, da wallahi ba za ku ci wa bakin nan na mutunci ba. Lokacin da baki sun kawo masa ziyara, aka kalle su kyawa, ba a san mala'ikun Allah ba ne, al'umma suka taho suna ta gaggawa, kowanne a hankalinsa a tashe za su yi luwaɗi da su. Abin ma ta kai shi da ta kai shi ya ce haƙula ibanati hunna atharu lakum, tsakani da Allah ga 'yan mata wanda sun fi tsarki, kun ki komai tsakani da Allah da su, a ce maza kuke nema. Na uku shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, lokacin da yake cikin prison, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ai ko da shi ne Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da sarkin ne ya ce ka fito, ya ce da labadartul baba, da a gurguje zan yi ƙofar nan ma in fita. Amma Annabi Yusuf ya ce sam, a je a koma a tambaya, domin abin da ya fi damuwa a kansa shine bara'a tashi. Wato manzala na faɗa mana wannan ne don ya nuna mana ƙarfi na imani na Annabi Yusuf. Wallahi in manzan Allah na cikin yanayin Annabi Yusuf zai yi abin da ya fi haka. Amma domin ya nuna muku cewar imanin Annabi Yusuf ya kai kokuwa a cikin wannan bala'in, in muka ce da ku kurkuku ba irin na yanzu ba ne, mutunci a cikinsa. Kurkukun da bala'i ne, kurkukun da tashin hankali ne. Roƙon Allah za ka yi ina ma mutuwa, kamar da ke cewa ma huwa bi mayyit wa ya'tihi al-mautu min kulli mai makani wa ma huwa bi mayyit. Za ka ci kamar mutuwa ta zo ma ta kowane irin bigire. Allah ya ce la baka mutuwa, bala'i da tashin hankali za ka kai. Wannan siffar jahannama ce, amma a inda ake irin wannan kurkukun na da malam babu. Amma Annabi Yusuf alaihi salatu sai ce aje a koma a tambaya. Shikenan sarki kuma sai ya koma, aka yi ta bincike, bincike na gaskiya, aka nemo matan ta hanyoyin bincike, aka tattaro duk waɗanda suke da ruwa da tsaki. Wannan shi ne sarki. Amma ku gane duk wannan abubuwan da ake da sarki bai da masaniya. Amma a yau sarki ya tattaro kowa a cikinsu domin a fitar da bayani. Ya ce inna rabbi bi kaidihin na alim. Ƙala yanzu sarki ya tattaro su. Kun san ku daina ɗaukar abin kamar yadda kuke kallon shi a zube, a labari ne, wani abu ne ya faru. Dole an je an ce a kira wance, an ce a je a kira wane, a kira mijin wance, wace ce da wace ce a ciki, waye da waye a ciki, har a tattaro su gaba ki a kawo su gaban sarki. Annabi Yusuf baya yanzu sarki ya tattara su a guri ɗaya. Annabi Yusuf yana prison kurkuku, ya zaɓi ya ci gaba da wahala, amma a yi bincike a tabbatar da gaskiyarsa, domin ta fi komai mahimmanci a wurinsa. Ƙala sai ya ce,
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Na biyu kenan ta faɗa, ta faɗa a can baya kuma yanzu ta ƙara maimaitawa.
Abin da yake faruwa, kala yake cewa ma kunna, me labarin ku, ku mata, ku faɗa min. Izrawattunna Yusufa an nafsihi, yayin da kuka nemi jima'i da alfasha da Annabi Yusufa. Haka ake tambaya ko? Ko ba ake tambaya? In ka samu barawo ka zo ka ce da shi, eh da Allah wai kai sata, da kai bai ba, amma kai abin da ka sata kawo shi. Wallahi dama ni abin da ake zargi na sata kaza ne, dan ƙarami ne ka gan shi nan. Ci a'a, da yawa ne kaza. Ya ce ma ka bukunna, me labarin ku, menene sha'aninku, ku faɗa min abin da ya faru. Izrawatun da Yusuf, lokacin da kuka nemi fasadi da jima'i da Annabi Yusuf na haramun, an nafsihi, karan kansa, ku takura shi, kuna so ku mar fyaɗe, wannan lokacin ku faɗa min me ya faru. Kulna, sai suka ce hasha lillah, kai na ai Allah ya sauƙi. Fasara ta haka, ai Allah ya sauke, ma alimna alaihi min su'in, ai ba mu san wani abu na muni game da Annabi Yusuf ba, mutumin kirki ne sarki. Domin shi mutumin kirki ba ka iya kore nagartarsa, ba ka isa ba. Kana cutar da shi kuma kana tabbatar da nagartarsa, ko so ko ba ka so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu irin cutarwa da mutanen garin Makka ba su yi wa manzon Allah ba. Amma kun san me faru? A wurinsa al'amin ne. Duk mutumin da yake da abin da zai ɓoye, baya so a cinye masa shi, baya so ma matarsa ta gani, baya so mahaifiyarsa ta gani, baya so babansa ya gani, sai ya bi dare ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, ka aje mun wannan, na san kai mutumin kirki ne, in yana gurin ka hankali kwanci, baka ci, kai ba barawo ba ne kamar ni. Saboda bayan da za ka yi ne, saboda kai ka san shi mutumin arziki ne, bayan da za ka yi da shi, shi mutumin kirki ne, shi mutumin kirki sunansa mutumin kirki. Idan aka tuɗe ka ce ka faɗi abin da ya da bai kyauta ba, sai dai ka fara kame kame. Eh to ai matsalar wallahi wani irin kallo da yake min ne, saboda baka da hujja. Shi yasa shi mumuni kullum nagarta yake so yayi, baya duba nagartarsa tana ba ya ce wai tana da alaka da kyautatawar mai kyautatawa ko munin mai munanawa, ba ta da alaka da ita. Kai mutumin kirki ne saboda sunanka mutumin kirki. Wani ya kyautata maka, wani ya munana maka, ba ruwanka da wannan. Duk inda aka same ka kana nan a mutumin kirki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata riƙe cewa wallahi la yu'min, ya ce na rantse bai imani ba, so uku ya faɗa haka. Suka ce Rasulullahi da wa kake? Yace allazi la ya'manu jaru bawa'iqahu, wanda makocinsa bai aminta da cewar wani ba zai cutar da shi ba. To kenan siffar mumuni, ko makocinka kafiri ne, wallahi ya gamsu a ransa ba za ka cuce shi ba. Amma wannan ba zai hana fa ya kushe maka addini ba, ba zai hana ya zage ka ba, ba zai hana ya ci ba mutunci ba. Amma da in zai yi tafiya, kafirai yan uwansu ba zai ba da ajiyar gidansa ba, gurin ka zai zo da mukulli ya ce malam abeg take this one, I wan comot. Saboda ya san ba za ka cutar da shi ba. Yana kushe ka ne akan wani abu daban, bai isa ya kushe ka gaskiya ba. To haka mutumin kirki yana nan a matsayin mutumin kirki. Waɗannan matan suka ce ma alimna alaihi min su'in, ba mu da wani ilimin mummuna abu daga wurinsa, wallahi mutumin kirki ne. Gaba ɗaya suka faɗa haka. Kuma gabaki ɗaya kowace a cikinsu tana ji aka ce za a jefa shi a cikin prison in bai yi fasadi ba, kuma suna da labarin kan nan babu wata a cikinsu da ta ce don Allah kada a yi haka. Su a wurinsu daidai ne, abin kirki, kuma ba mazinaci ba ne, kuma bai yi fyaɗe ba, bai zalunce su ba, bai cuci wani ba, bai ha'ince su ba. Ƙalacin ra'atul aziz, sai wannan matar aziz ita ce dama ainihin sababin komai. Matar ke Ta ce al'ana hasa hasal haq, a yau gaskiya zai bayyana karara, a yau ɗin nan za a fito da gaskiya, kowa sai ya san da zama ya tashi, bari a fito a faɗi gaskiya. Ta ce ana rawattuhu an nafsi. Annabi Yusuf da yake prison, wallahi ni na neme shi ya abu, wa innahu, kuma shi duk kalmar da ya faɗa, lamin sadiqin, yana daga cikin mutane masu gaskiya. Amma a can farko sai da aka ce wa shahida shahidun min ahliha, wanda yake mai ba da shida daga cikin ahalanta, ai shi ne yake faɗa a duba rigarta, a duba rigar Annabi Yusuf. Idan daga baya aka yanki aka tsaga ta, to Annabi Yusuf na da kuma ƙarshe shi. Amma a yau da kanta ta buɗe baki ta ce wallahi wa innahu lamina sadiqina, Annabi Yusuf mutum ne mai gaskiya. Wannan zaman da yi a prison kawai haka ne kawai saboda buƙatar mu muka tura shi. Ku ɗauki darasi, kowa ya ɗauki darasi. Shari'a da buɗe bakin ka ce shari'a kamar wata rana in dai zalunta sa kai, sai ka buɗe baki ka ce ka bar shari, sai ka buɗe bakin ka ka ce mutumin kirki, sai ka buɗe bakin ka ka ce kai mutumin banza ne, sai ka buɗe bakin ka ka faɗa wa duniya wancan mutumin da ka faɗa kalmomi kaza a kansa gaskiya ka zalunce shi, kuma kana neman Allah ya gafarta maka. Duk mutumin da ka faɗi gaskiya a kansa, ko ya ji daɗi ko ba ji daɗi ba, ko ba jima ko ba daɗe, wannan gaskiya sai ta fata. Amma kada ka furta kalmar da ba ka da ilimi a kanta. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ad ulaika kullun kana anhu mas'ula. Wallahi abin da ka san baka da ilimin sa, wallahi babu ruwanka da shi. Domin kun gaji wallahi sai Allah ya tambaya a kansu. Wata ran muna nan Allah zai ritsa ka ya tambaye ka akan abin da ka farta, kuma za a tambaye ka akan aikata. Duk abin da ba za ka iya kare shi gaban Allah ba, ka kawo bakin ka me kai shuru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul me khairan aw liyasmut. Duk mutumin da ya imani da ranar kiyama, ya yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala, ya faɗi alheri ko ya kama bakin sa ya shiru. Ya haɗa mummunan zance a kan mutum, akwai bala'i tashin hankali a kansa. Annabi Aisha radiyallahu waɗanda suka yi mata shar, akwai wanda ba sa gurin sun yi haɗa ne. Allah ce wallazi tawalla kibrahu, ya ce lahu me azabun alim. Wanda ya jibinci ya haɗa zancen, ba fa shi ya sharrin ba, ya haɗa kowa ya je ci, wallahi sai Allah masa azaba mai raɗaɗi. Malaman tarihi suka ce makancewa ya a rayuwarsa. A duniyar yana kallo, ba yana ba da labari ba, to ya makance a duniyar. Shi sa ɗan adam mu yi taka tsantsan wajen yaɗa abin da bai dace ba. Kuma ku gane, duk mutumin da ka zalunce shi, wallahi a duniyar nan sai ta bayyana zaluntar sa kai. Matar Aziz take cewa yau gaskiya zai fito ba, yau gaskiya zai bayyana, neman sa ne. Ana rawattuhu an nafsi, ni na neman. Ta faɗi wannan kalmar da izza, kuma ta zo ta maimaita kalmar da nadama. Lokacin da ta tara mata ta ce ana rawattuhu an nafsihi fas, na neme shi ya ce ba zai ba, kuma lafiya yayi. Ta faɗi kalmar da izza, tana ji ta isa. Yau kuma gashi tana faɗin magana da nadama. Ta ce wala qad rawattuhu, wallahi Allah na neme shi, ce ana rawattuhu an nafsihi, na nemar a karan kansa, wa innahu lamina sadiqina, kuma shi yana da gaskiya. Ƙarya na mar magana ya ƙare ko bai ƙare ba? Sarki na gurin. Domin ku gane mutumin arziki shi nagartarsa yaɗo take yi. Ka zauna da shi a prison, ka ɗebi karatu da rayuwa.
Wanda yake sarki, al'ummar garin Misir sun ɗebi ilimi da karatu da rayuwa, kuma yana cikin prison. Sarki ya ce wannan mutum, ya ce a'a, a yi bincike dai, gara ya fito duk inda aka gan shi a ce ka ga mutumin da aka yi wa shari aka zalunce shi, ya fi a fito da kai a zo ana tunanin tayu haka ne, tayu ba haka ba ne. Shi yasa ya ce a tambaye su, kuma baya gurin, domin inda sai da ya fito ya ce a kira su, za a iya cewa mai wa'azzani fil khitabi ne. Za ku tuna ayar ayi, inna hadha akhi lahu 99 na'aja wa liya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitabi qala laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi. Ko ƙarshen ta kuma sai gashi a canza. Da a ce Annabi Yusuf alaihi salam yana gurin, za a zo a ce ai baki yayi, ai yayi surutu ne, sai ce a je ai binciken ba, a je a tattaro ba Annabi Yusuf. Kuma saboda lokacin fitowar Annabi Yusuf yayi, kuma zai fito cikin daraja da mutunci, sai ga Annabi Yusuf a washi. Zalika liya'lam.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Muna magana ne akan ita Imratul Aziz. Ta ci gaba da bayani. Idan kun kalli Imratul Aziz, akwai ilimi a maganganunta sosai, ba jahila ba ce. Isa wanda zai iya wa annabi shari har annabin Allah ya shiga kurkuku, ba wani ba ƙaramin ilimi ba ne, kuma ba za ka ce bai iya ya. Ta ce zalika, abin da ya sa ku ga na fito na faɗi zancen nan, liya alama, domin shi ya sani. Malamai suka ce ana nufin mijinta. Tana so mijinta ya sani anni lam akunhu bil ghaibi, ni ban ha'ince shi a ɓoye ba, bai sani ba. Na nemi Annabi Yusuf in yi fasadi da shi, kuma ba a yi abin ba. Da haka in yana tsoron wani abu ya faru tsakanina da shi ko tsakanina da wani a waje, ba haka ba ne, na yi ƙoƙarin yi amma abin bai faru ba. Don ya fahimci cewar ni lam akhunhu bil ghaibi, ni ban ha'ince shi a ɓoye ba, ina nan matsayinsa na mata, matsayina na mata dai, kuma har abada muna tare, ba ha'ince shi ba. Wa anna Allah, kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala la yahdi kaidal kha'inin, Allah Tabaraka wa ta'ala baya shiryar da kaidin masu ha'inci. Duk mutumin da makirci ya shirya, ha'inci yayi, ba zai yi nasara ba, in ji. Yau kuma ga ranar rashin nasara ta faru. An rayu an kai kusan shekara 9 ana bugawa, amma rana guda sai gashi lokaci guda tana cewa al'ana hasa hasal haq, makircin ya ƙare. Wala yahiqul makaru sayyi illa me bi ahlihi. Idan kaga an kulla makirci mummuna, wallahi za ta afka kan wanda ya shirya ta ne. Da haka duk mutumin da aka waye gari ya shirya makirci, wallahi ƙarshen ta za ta ƙare a kansa. Shi yasa idan ka fahimci duniya, ka yi abin da ya dace matsayinka na ɗan adam, ka zan mutumin kirki, kar ka zan mutumin banza. Ka yi abin da ya dace a matsayinka na ɗan adam, kar ka zan wawa. Babu wani ɗan adam a duniya wanda zai iya hana ka abin da Allah ya kaddara maka. Babu wanda cinsa da shansa zai takura maka kai a rayuwarka. Babu wanda cinka da shanka da tufafinka da rayuwarka da ɗaukakarka take hannunsa. Babu wanda mutuwarsa da alaƙa da nagartarka, babu wanda kuma rayuwarsa ba take da alaƙa da wannan. Allah ya kaddara maka duk abin da kake buƙata a rayuwarka. Bi izzi azizin wa zilli zilin walau kariha man kariha, sai ka kai gare shi, ko a so kada a so, ko a yaƙi ko kar a yaƙi, ko a zauna lafiya ko kar a zauna lafiya, wannan abin da Allah ya kaddara maka sai ya tabbata. Idan duk Duniya za su tare kamar da manzala ya ga Abdullahi dan Abbas, so ake a cutar da kai, ba ka cutuwa sai da abin da Allah ya kaddara maka. In amfani ake zuwa amfane ka, ba mai iya amfanar ka sai abin da Allah ya kaddara maka, domin rufi atil aqlam wa jaffatis suhuf, an ɗauke alƙalami malam, takaddun da aka yi rubutun kaddara sun bushe, babu canji. To me naka na ha'intar wani? Me naka na zaluntar wani? Me naka na wani? Me ya haɗa ka da shi? Ka yi rayuwarka ta ishe ka. Min husnul islamil mar'i tarkuhu me ma la ya'ani. Ka je ka ji da kanka, ka rabu da fitina masu fitina, ka rabu da rayuwar wani. Amfaninka a rayuwarsa shine ka ga yadda za ka amfane shi don ya samu rayuwa mai kyau. Ka samu Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata. Allah Tabaraka wa ta'ala, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi akan maganar dai Bilkisa, ko kuma mu ce da kai maganar ita Zulaika kuke kiranta, ko Imratul Aziz, take cewa ma ubarri'u nafsi. Sai mu ji ita kuma menene ke ƙunshi a cikin wannan. Allah Ubangiji mana jagoranci. Na'am malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ga tambayoyi da aka rubuto. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda waswasi ya kama shi a sallah har ya riƙa maganan zuci shi kadai? Malam, menene hukuncin sallarsa?
Wato hadisin nafsi ba ta rusa sallah idan dai ya kasance maganar zuci kake, ba kuma alkalam ba ne. Ita kalam shine abin da aka fito aka furta, amma ita maganar zuci kowace iri ce ba ta rusa sallah. Manzala ke cewa inna hadhihi sala la yuslihu fiha shay'un min kalamin nasi, wato kalmomi na mutane ba sa zama ingantattu a cikin wannan sallar. Haka daga lokacin da ɗan adam ya yi sallah, wato kada ya yi magana, kada ya yi wani abin da yake da kama da magana. Za ka iya ishara a sallah, manzon Allah ya yi, ana iya gyaran murya idan dalili ya kama, amma ba a magana. Ita hadisin nafsu ba a so. Wani lokacin kakan yi tunani a cikin sallah, amma an fi so za ka yi sallah babu tunani. Ya zo cikin hadisin Imam Bukhari da yake bayani akan wani gwaggwaban lada da za a samu ga mutumin da ya yi alwala irin ta manzon Allah, ya yi sallah raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, baya wannan zancen zucin a ciki. Idan har ka iya wannan sallar, duk zunubin da ka aikata a duniya Allah ya gafarta maka. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma wannan bai nuna cewa wanda ya hadisin nafsu sallarsa ta ne ta rushe ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Na'am. Sai tambayarsa ta biyu yake cewa
Abu mai matuƙar alheri in tana zaman kanta. Ibn Hazm na ganin wankan na ranar Juma'a ne, ba na zuwa Juma'a ba. Amma idan muka ɗauko hadisai da misali Imam Bukhari ya rawaito, an fi so kai wankan wanda ya wanka sun ma'atal Juma'a kan da ya je sallar Juma'a. Kenan an fi so wankan ya zo kafin zuwa Juma'a. Amma idan mutum bai ba, babu laifi. Mun samu wannan a cikin Muwaɗɗa, za mu karanta hadisi wani ke cewa alwala ne kawai, ya ce alwudu wa aidan, ya ce wa laqad alimta anna rasula kana ya'muru bil ghusl, ai ka san manzala na umari da yin wanka ne, amma bai ce ya koma gida ya sake wankan ba, domin su sahabbai sun sani ko da ba a yi wankan ba babu laifi. Asali abin da ya faru ranar Juma'a, kun san a can wannan lokaci ana da wahalar ruwa, ba yanzu ba. Ana da wahalar ruwa, yanzu ne muke ganin ruwan kamar me da araha, musamman mu inda muka tsinci karmu. To su suna zuwa masallaci wani lokacin ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a ne aka fi cika masallaci, domin kowa zai tattaro daga ƙauyuka da sauransu da birane a zo a tare a masallaci guda. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma rufinsa bai da tsawo. Wata ran manzala na cikin kuɗi ba, in hadisin ya inganta, sai ya ji wani odo. Da ya ji wani odo, wani irin wari, sai ke cewa kai, ya kamata akalla mutum ranar Juma'a ya je ya wanka. Wata ruwa ce a ya je dai ya yi wanka ko da ɗaya ko ɗaya ne a sati. To sai kasance suna yin wanka domin kasance wannan warin babu shi. An sarawa suna ayyukan gona, idan mutum ya taso daga gonarsa a yanda yake a haka da gumin gonar sai ya tawo masallaci, sai kasance masallacin yana yin hamami saboda abin da ya kama da haka. Aka musu umarni da yin wanka. Da haka babu laifi Idan mutum ya je juma'a bai wanka ba, amma bai kyauta ba gaskiya. An fi so mutum ya wanka ya caɓa ado. Manzala cewa ya kai wanka ka caɓa ado, domin an ce hatta gashin ka baka gyara, kar ka zo da gashin ka watsa watsa, ka taje gashin inda man gashi ma mai kyau ka sa, ka sanya turare in baka da shi ka sa na matarka. An gane, ka samu turaren matarka ka feffesa, ka taho masallaci kana tafiya cikin nutsuwa, kuma ba za ka zo ka rinka tsaga wato kafaɗin mutane kana wucewa ba. Ka tsaya inda sahu ya ƙare maka, sai ka yi zaman ka a gurin kafin ka zauna ka yi sallah mai raka'a biyu wanda manzon Allah ya umarni da ita a hadisi na Jabir. Idan muka yi haka mun kyauta, wallahu a'lam.
Na'am, mai tambaya na gaba ban sani ba kamar an ansa, yake tambayan hukuncin yin makilin.
Mun riga mun ansa wannan tambaya.
Na'am, tambaya ta gaba malam yake cewa assalamu alaikum. Malam, me hukuncin wanda yake bin tarawihi da liman, bayan an yi wuturi sai ya tashi ya yi raka'a ɗaya ba tare da ya yi sallama ba, domin yana tunanin ya ƙara yin sallah cikin dare?
Ku gane abin da yake faruwa shine ita wuturi da kuke ta kallo ana so ta zama ita ce ƙarshe a dare, amma dai abin da aka kwaɗayi shine ɗan adam ya yi wuturi a cikin darensa, ya zama sallolin darensa akwai wuturi. Idan ka yi wuturinka a farkon dare shikenan sai ka ci gaba da yin sallaka, ba sai ka ƙara wani wuturin ba. Wannan wuturin da kai a farkon dare ya ɗauke maka.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ka daina ba kanka wahala. In za ka bi liman ka bi shi, don mafiya akasari matsalar da muke fuskanta mu a nan, za a zo a yi sallar tarawih, mutum zai ce shi ba zai bi liman wuturi, kan nan kuma ya kwanta ba zai ma tashi ba. Ina fata an fahimta. Sai ya ce ya makara, sai kaga an waye gari an faɗi can ba kai wuturi ba, ba kuma tashi da dare kayi ne sallah ba. Wani kuma zai ce da kai shi ba zai ma yi tarawih bari sai can dare zai yi. Kafin can daren ba zai tashi ba, sai dai matarsa ta tashe shi yana tsaki, ita ma tana tsaki. An tashi daren kowa a rikici da gari ya waye. Da haka abin da ya fi kyawo shine mu debi wannan tarawih, mu ƙara ta da liman. Akwai lada na musamman kamar da manzo Allah ya faɗa ga mutumin da ya bi liman har sai da liman ya idar da sallarsa, kuma sallah ce ta nafila. Idan mutum ya wannan biyayya yana da wani irin lada mai ɗumbin yawa wanda manzo Allah ya ambata. Da haka kada ka rasa wannan darajar, sai ka bi shi. In ka tashi kana so ka ƙara sallah sai ka ci gaba da kawo rukoyinka, ba sai ka yi wuturi ba. Ina fata an fahimta. Wannan wuturin tami ta isan maka. Amma in da san rai ne, san abin da muke so ne kai, da gaskiya an fi so wuturi ta zama ita ce ne ƙarshe na abin da ka aikata. Amma in ka duba yanayinmu za mu iya aikata wannan saboda muna da rauni gaskiya, kuma ba haramun ba ne. Allah ya samu gani.
Na'am, sai tambayarsa ta biyu yake cewa me hukuncin 'yan kasuwan da suke karɓan kuɗin ma'aikatan gwamnati don su ɓoye, su kuma sun san satowa suka yi. Su kuma sun san satowa suka yi tun da ya fi ƙarfin albashinsu. Sai addu'a ya ce Allah ya saka malam da alheri.
Allah ya saka mun da alheri. Amin. Wato akwai abin da nake so a duniya, ba na so mu ɗauki komai mu lissafa shi a guri ɗaya. Ana iya satan kuɗi kuma ana iya samun shi ta hanyar halal. Kuma idan ɗan adam ya kawo maka dukiya, kar ka kaddara kawai lokaci ɗaya ka ce haramun. Ina fata an fahimta. Sai in akwai dalili da ya nuna wannan kuɗin ne haram. Akwai ma'aikatan gwamnati da suke da albashi mai ƙarfi, akwai kuma wanda za a ga sun yi tafiya an ɗauki kuɗaɗe masu ɗimbin yawa an ba su. Akwai kuma wanda wasu abubuwa suka faru aka ba su wasu kuɗaɗe na aiki nasu. Akwai kuma wanda ma'aikacin gwamnati ne babansa ya mutu ya ci gado na biliyoyin kuɗaɗe. Akwai kuma wanda yana harkoki na gona, na noma, na wasu harkokinsa daban ya tara dukiya. Haka ba na so a zo a yi wa mutane awo lokaci mai guda kawai don kaga mutum da kuɗi ma'aikacin gwamnati ne ka zo ka ce sato shi. Abin da zan faɗa maka shine idan da gaske kuɗin sato waye kuma kai ma ka san kuɗi ne ya sato, to ka taimaka masa akan barna. An ce wala ta'awanu alal menene ismi wal udwani, kada ku yi kekeniya akan zunubi da kuma wuce gona da iri. Idan ka sani sato waye kuma tabbas wannan kuɗin na sata ne, kuma sai ka karɓa ka aje masa, to za ku iya musharaka a wurin laifi. Allah Ubangiji ya sauke.
Amma da Allah a daina ya mutane hukunci bai ɗaya kawai don ma'aikacin gwamnati ne ka gan shi da kuɗi ka ce sata ya. Wasu kuɗaɗensa suna da harkoki, wani ma'aikacin gwamnati ne ya fi ka kasuwa, wani ma'aikacin gwamnati ne in ka ga noman da yake zai mamaki za ka ba wani, za a ga shanun da yake da shi ya wuce tunaninka, wani awakin da yake da shi ya wuce naka tunanin, wasu gashi nan abubuwa da dama. Kada mu kaddara kawai mutum ma'aikacin gwamnati ne bai da hanyar da zai samu kuɗi, mu daina kaddara haka, kuma mu daina cewa duk kuɗin da ya bara haramun ne. Amma in ka tabbatar haramun ne to kada ka taimaka masa. An gane? Allah ya sa mu gane.
Na malam, wannan yana tambaya ya ce assalamu alaikum, yana so ya ji hukuncin yin mafarki bayan sallan asuba ga mai azumi.
Babu laifi idan ka yi sallah asuba ka kwanta sai kai mafarki, babu laifi, amma dalla ka je ka yi aure.
Na.
Rashin aure ta shi yake kawo wannan. Ka je ka yi aure, ka isa aure kenan. In ka ga ka kwanta bayan asuba ka yi mafarki, ka isa me aure. Allah Ubangiji ya sa a samu wanda za ta aure ka, kuma kai ma ka samu sauƙi. Ka isa aure.
Na. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne game da hukuncin buga bal da kuma kallon buga bal da kallonta.
To ni dai na kallon shiriri ta ce kawai, haka nake kallonta, ina kallonta lahawu ce, wasu irin lahawu ne, shiriri ta ne wanda ban san amfaninta gare ku ba. Ina fata an fahimta. Ban ga amfaninta ba gaskiya kwata-kwata, musamman wanda yake kallon bal ka tambaye shi mai amfaninta, wanda yake buga ta ma gara-gara shi wala Allah zai dan samu ɗan kuɗaɗe da sauransu. Amma dai lahu wani irin shiriri ta ce wanda ya kamata a ce musulmi ya damu da wani abin da ya fi wannan. Ya kamata a ce duk wani mai hankali akwai wani abin da ya damu da shi bayan wannan. Allah mana jagoranci.
Amin. Na sai mai tambaya na gaba yake cewa menene hukuncin mutumin da ya ba da kuɗi kimanin miliyan 15 ana ba shi wani kuɗi duk wata?
Bai halatta ba, sai dai idan bashi ya bayar a biya masa.
Afuwan, shi ba ma tambayar sa halacci ko haramci ba, wai akwai zakka a kuɗin?
To da kan inda ka tsaya kenan. To ku gane abin da yake faruwa, dukiyar mutum tana da zakka, in ta shekara akwai zakka a kanta, ko da mai kasa ta a cikinta. Amma dai ba za ka ɗauki kuɗi ka bayar ba ka ce wa duk wata kana so a baka kaza, wanda za a yi fixin ɗin kuɗin da kake so a baka. Ita ba haka ake kasuwa a shari'a ba. A shari'a ana sama kuma ana ƙasa, akwai riba akwai kuma faɗuwa. Amma ka ɗauko miliyan 15 ka ce a ka ba malam ya aje ya riƙe ya ba kasuwa, amma sharaɗi shine duk wata sai ya baka 50,000, wannan baya halatta a shari'a. Amma zakka ka za ka fita da zakkar dukiyarka abin da ya rage a ciki. Kuma tun da ka ji wannan bayanin da Allah ka kauce ka je ka wani kasuwancin da ya wuce wannan. Allah mana jagoranci.
Allahumma amin. Mai tambaya na gaba ya ce kamar addu'a da ake yi a sujada, shin sujada ɗaya ce ko kuwa kowace sujada a sallan gaba ɗaya?
Wato na ga karatun naku bunan tambayoyin suna min yawa. Ina so tuntuni na ga kuma sun nemi su ƙari. Ina so da a yi tambaya ne akan wani fanni sai in ci Abba Gadanya ya ansa. Shi yasa na ci da shi ya zo nan gurin ya zauna.
Na'am.
To ina kallon suna nema su ƙare kuma ba a zo inda nake so ya ansa ba. Amma ina kallon an zo kan ɓangaren da zan iya bashi wannan tambayar.
Na'am.
Ka ƙara maimaita tambayar in ji.
Addu'an shi ne addu'a da ake yi a sujada. A sujada ɗaya ne mutum zai yi koko duka sujadodin sallan gaba ɗaya zai iya yin addu'a?
Malam Muhammadu Abba Gadanya, ina so ka ansa tambayar nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Allah ya saka mana da alkhairi. Ina ga dalilin da yasa dan uwa yi wannan tambayar saboda al'adar wasu daga cikin limamai, za ka ga idan suka yi sujjada musamman ta ƙarshe sai suke tasowa. In azumi kake yi watakila haka galabaita, in ba azumi kake ba abincin ka ya nemi ya dawo. To sai aka ɗauka cewa sujjadar ƙarshe ita ce take da falalar wannan amsa addu'a. Amma Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya nuna a hadisi shine inda bawa ya fi zama kusa da ubangijinsa shine a cikin sujjada.
Duk abin da ka roƙa a wannan lokacin ya cancanta Allah ya amsa maka. So sujjada tun daga ta farko har zuwa kan ta ƙarshe duk ana yin addu'a a cikinsu. Idan ka ɗauki wancan ka'idar da malamai suka gina cewa sujjada da ruku'u suna bin tsayuwa ne, so bil asali za ka ga sujjadun farko sun an fi daɗewa fiye da sujjada ta ƙarshe. Wannan shine irin sallar annabi, an fi daɗewa a sujjadu na raka'a farko, sai ta biyu, sai ta uku, sai ta ƙarshe. Ta ƙarshe so ake nata ya zama bai kai sauran ba. So addu'ar a kowace sujjada ake yi da insha Allah. Allah ya datar da mu.
Amin malam. Bismillah.
Na mai tambaya na gaba yake cewa Allah ya taimaki malam.
Amin.
Shi kuma tambayarsa akan cin abincin barawo.
Aba ga dan yana ganin ko zaka kamar a ban sani ba ko kana ai ban sani ba ko ka fi alaka da su.
Cin abincin barawo ni ban taɓa ci ba sai dai kai malam.
To Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Wani na magana akan cin abincin mai barawo. To ai barawo na da wata rayuwa shi ma bayan sata. Idan ya zama cewa barawon yana da wata rayuwa ne bayan satar, kuma kana da tabbas cewa wannan abincin da kake ci ba yana daga cikin abincin sata ba ne. Misali ka san barawon manomi ne, ka san shi kuma yana yin noma, kuma kana gani ya je kasuwa ma ya dawo ga abinci ya sasto da kansa, to kuma sai aka dafa maka abinci, ai ba za ka ci ba, za ka ci ba, saboda mujirajin shi barawo. Amma idan kana da tabbas wannan abincin nashi na sata ne, dan an fita ya sato kuɗi ya je ya siyo abinci ya kawo ya ce malamai bismillah, sai ka ci, to shi ma ka taimaka masa akan wannan barnar. Sai dai akwai ta'aziri da ake masa. Idan an ta masa magana sata ya ki denawa, an masa magana ya ki denawa, sai a daina cin abincinsa bil kulliya. Duk al'umma kowa ya janye wa cin abincinsa. Wannan wala Allah zai sa hankalinsa ne ya karkato, ya gano cewar wannan abin da yake yi al'umma ba sa maraba da shi. Kuma idan yana tunƙahon kuɗi ne yau al'umma sun guji kuɗinsa, ba mamaki wannan sai ya taimaka masa ka tarar wannan sata ya daina yi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na'am.
Na sai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. A tambayarsa ita ce akan matar da jini ya ɗauke mata cikin dare, bayan ta yi wanka ta ɗauki azumi, da rana kuma sai ta ga wani abu ya zo brown, mai hukuncin azuminta na wannan wuni?
To akwai abubuwa da ita mace ta riga ta sani wanda yake ɗauke mata, wato wanda yake alama na ɗaukewar hailarta. Akwai sufura wanda in ya zo bayan haila, Aisha ta ce ba mu ɗauke shi komai ba. Akwai kudura ma in ta zo bayan haila ba su ɗauke shi komai ba. Idan dai har haila ta riga ta ɗauke kuma duk wasu alamun haila sun ɗauke, sai wani jini ya fito ko wani abu fatsi-fatsi wanda baya da tsarin irin wannan jinin na me na haila da ta yi a baya, wannan jinin ba ta ɗauke shi a matsayin komai ba. Kenan za ta ci gaba da yin me ibada, ta yi tsazuminta, ta yi ko kuma ba za ta rama ba. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Na'am. To wannan tambayar ta yi kama da ta wata a baya.
Shikenan sai a batta saboda lokaci yayi.
Kama ce.
Eh, ta yi. Allah mana jagoranci, lokaci ya riga, lokaci yayi.
To sai na ƙarshe. To insha Allah.
Mu yi haƙuri. Eh. To Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Kamar yadda muka faɗa da Allah a ci gaba da taimakawa a masallaci. Idan kun ga akwai abubuwa sosai, akwai wanda ya kawo mana wayannan firjin. Yau mun dan fara har haɗa su, muna fatan su fara. Wai firji?
AC.
AC ne, ya kama da firji. To ka san mutum aka ce da kai ba ƙauye ba ka iya gane komai. To wayannan ana buƙata da Allah ɗan yi abubuwa a kansu wanda zai kawo wasu taimakon sai ya ci gaba da kawowa. Akwai wanda zai zo mana clouding ɗin nan, ya riga ya ce a bashi kima. Akwai kuma wanda shi ma muna magana da shi, insha Allah za a kawo raguwar wannan guda shida, dan guda 10 muke buƙata. Ranar Juma'a da ta wuce an ta faɗuwa, mutum biyu sun fada a masallaci, muna kallon kuma zafi ne yawa. To insha Allah wannan AC din muna fatan zai taimaka. In ya hura mutane gara a ce an yi mura da.
Da a ce an faɗi. An gane mu a nan Najeriya mura ba ta ba mu tsoro. In an ce wani na mura sai a yi dariya. Bature kuma yana mura an samu tashin hankali. Haka ne kowa da irin yanayin halittarsa. To insha Allah za a yi kan nan kuɗin abin da ibdari da ake yi, da Allah a ci gaba da taimakawa. An fara ibdari kuma za a ci gaba da yi. Waɗanda suke nan gurin, duk wanda yake da buƙata, an ƙa'idar da sallah na magariba lokacin shan ruwa, muna da tsari na ibdari, mutum zai je a bashi abinci ya ci tsakaninsa da Allah. Kuma wanda suke taimaka, Allah ba su lada. Wanda suke ta gwagwarmaya ganin komai na masallacin ya daidai, Allah ya ba su lada. Akwai magana GP tank da muka yi, wani ya ba da kuɗin guda ɗaya shekaran jiya ne, na ga kuɗin. To amma da yake lokacin ran Juma'a ne, can yamma ba za a iya ciro kuɗi ba a account ɗin masallaci, ya sa sai ranar Litinin gobe kenan ko a iya ciro kuɗi a banki, sai a je a siyo GP tank guda ɗaya. Amma mun faɗa muku GP tank ɗaya ba ta yi ba, muna buƙatar da yawa ne, saboda muna samun matsaloli gaskiya. Ka zama cewa ne wannan water board sun ruwa, wutan mu ta matsala, storage kanta ga an rasa ruwa. To muna so a ce GP tank ɗin muna da su ɗaya, biyu, uku haka, wanda za a rinka cika su da ruwa, ta inda duk lokacin da ka zo ko ana ba ruwa ɗin, za ka ba ruwa ba wuta, amma za a samu mai ruwa a masallaci. Akwai kuma abu na gaba, akwai pressure pump, mun sha canza ta, namu ya lalace. Da Allah shi ma ƙofa a buɗe take, in akwai wanda zai iya kawo mana 2 horsepower ma a kawo don ta riƙa pumping ɗin ruwan yana zuwa inda ya dace. Mun sha siya yana lalacewa, wala Allah ban san me yake faruwa ba, amma da Allah ƙofa a buɗe take, sai a yi wannan ƙoƙarin da za a yi insha Allah. Akwai kuma abubuwa da za mu sanar da ku nan gaba insha Allah. Duk wanda yake da taimakon da zai kawo na abinci, shinkafa ne, taliya ne, ana kawowa, da Allah ci gaba da kawowa mu da buƙata. Akwai kyaututtuka da muke wa mutane da azumi, wanda na san yanzu wasu suna nan sai zuwa gurin liman suke, liman fa ban da abinci, liman ban da kaza, liman ban da kaza, ana ta faɗa. Ni dai na san ba ni suke tambaya ba, suna nufin abin nan fa da aka kawo masallaci ka ba maka. In gane kuma idan ba a kawo masallaci ba kuma akwai matsala. Sai a limamai muhimmi akwai su da Allah, duk wanda yake da buhun shinkafa ne, buhun masara ne, buhun gero ne, da Allah a kawo mu aje. Ba akalla cikin 10n ƙarshe da za a shiga ɗan a ce mun yi rabanta game su ma ma'aikatan masallacin kuma kun tabbatar ya kamata a ce sun ɗan samu abinci sun ci. Babu daɗin faɗi, na faɗa ma za ku ji abin babu daɗi. An gane wani lokacin aka ɗan yi amfani da wannan damar su ma a ce malamai ga wannan ga wannan, ku je iyalanku su me su samu abin da za su ci. Za ka dala ƙofa a buɗe take. Allah Ubangiji mana jagoranci, Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.